Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S Calypso na Kwafsan da Calypso Family Ministry a suna na TikTok. Za ku same ni kuma Ilimin Tafi Hannu a YouTube channel. Barkamu da haɗuwa, ko kuma ce da barkamu da tara jama'a da suka kai adadin mutum 10,000 a matsayin subscribers da suke YouTube. Kana kuma mutum 50,000 a matsayin followers da suke TikTok. In fact, mance da sauran social media platform ɗin saboda I'm not active a wannan field ɗin. Akan hakan na yi alƙawari cewa zan yi bidiyo ɗaiɗaiɗai har guda 10 masu mintuna goma goma da zan yi bayani akan aure da haɗuwan aure da kuma abubuwan da ya kamata a ce an sa kafa akan batu na neman auren ko kuma akan abin da ya danganci hakan. Saboda me? Saboda majority abin da na fahimci cewa mutanen suna yawan samun matsala akai shine tafiyan aure, ko kuma in ce zama auren. Wanda suka sani a baya, mafi akasari kakanninmu da kakannin kakanninmu sun yi amfani da iliminsu akan hakan, suka tafi da abu da ya fi cancanta akan tsakaninsu. Amma mu a zamani yanzu muka zama 'yan zamani, ba mu amfani da zamanin. Sai kuma ga wayewa, ga ilimi ɗin, amma kuma sai zamto cewa ba amfani da shi. So mun yi karatu dai akan abin da ya danganci namba namba, mun yi karatu akan burji, mun yi karatu dai akan hali, ɗabi'u da sauransu. To yanzu kuma yau karatun namu ya shigo kan abin da ya danganci, to duk an samu wa'innan ababen, to yanzu me ya rage? Shine abin da ya rage lokacin da za a je a yi tambaya. Is matter, saboda wasu suna kallon abin it does not matter, but amma is matter. Saboda me? Yana da kyau a ce idan hakan duk ya faru, ka san genotype, kun yi mai duk kun wuce wannan field ɗin, to abin da ya kamata a ce an tafi nan gaba shine zaka samu gabatanka, to ni fa na ga kaza kaza kaza. To su ma akwai irin nau'in binciken da za su yi, akwai nau'in binciken da su za su yi magabata ba, akwai nau'in binciken da za su yi. Maybe za su iya ganin, za su misali a ce kai magabatan ka kai yara, za a je a san gidan su yarinyar, a san waye mahaifinta, ya mu'amalar shi yake da al'umma, yaya yanayin yaya mahaifiyarta take, ita yarinyar ya ake kallon tarbiyyanta da sauransu. Kai ma ita ma magabatan ta su je su, za a je a san yaron, gurin aikin shi, sana'ar shi, me yake yi, haka kuma yaya mu'amalan shi yake da al'umma. Duk wayannan ababe ne da na san ce majority iyaye su shi suka fi kalla, suka fi kuma dubawa. Kai na a bidiyo na farko na gaya ma kai me zaka kalla kuma me zaka duba, ko me ya kamata a ce ka mai da hankali a kai. To wannan kuma shine wanda iyaye za su yi. To kai a matsayinka na uba, ko kuma ke a matsayinki ta uwa, idan mutum yana zuwa gurin yarki, yana da kyau a ce duk irin hirar da suke yi, irin in ya zo misali ya yi hira da ita, ki san cewa me suka tattauna ko kuma main point ɗin maganganun sa. A nan zaki iya fahimtar cewa eh, wannan ya san me yake, ko kuma a wannan zai iya riƙe yarinyar nan, ko kuma a wannan ya san inda ya sa gaba. Saboda ba girma ba ne yake nuna hankali, kuma ba girma ba ne yake nuna cewa in ya aure ta wai zai riƙe ta inda ya kamata ba. No, hankali, tarbiyya, nutsuwa, sanin ya kamata da cancanta, wayannan su ababen su ya kamata a matsayin ku na iyaye ku dinga duba. Saboda wannan bidiyon ma kusan directly zai tafi ga iyaye ne. So idan kun duba wa'annan ababen, kai ma a matsayinka na uba yana da kyau ka san cewa shi yaron da yake so a tambaya yarinyar, to okay, to na ji ya yarinyar take, a gidan wace ce, kaza kaza, okay, to shikenan, ba damuwa. Magana ne na social media. Ke a matsayin ki majority uwa, kai uwarka, ba zagi dai ba fa, kai mahaifiyarka ko kuma ke a matsayin ki ta mahaifiya, okay, zo zauna, ka ce kana son wacce kaza ko? Eh, me yasa kake son ta? Ya kawo miki hujjoji kamar guda biyar. Ko da ke ce sirka, kira neme shi, zo, kana son ƴata, kawo mu hujjoji guda biyar da kake son ƴata, kuma ka gaya mun me dalilin da kake son ta. Eh, iyayenmu ba sa haka, majority gaskiya ba sa yi. So in fact it is depend. So mun ji ai tana da kyau ne, tana da gashi, tana da sura ko wani ababen shi wasu majority mazaje suke dubawa da kuma ba su ba ne abin dubawa. So ita zaunar da yarki, me yasa kike son shi? Me yasa a duk samarinki kin fi son sa? Me ya sha bamban da sauran samarin? Ta kawo miki hujjoji da zaki gamsu a matsayinki na eh, ta san me take yi, za ta iya zama da shi. To lalle lalle kan na ji wani abu ya biyo baya daga gare ki, tunda ke kika kallo wa'innan ababen a tattare da shi, mu ba mu san shi ba, ke kika kawo mana shi. Mu ma kai ma baka mu san ta ba, kai ka kawo mana ita. Wa'innan ababen da ka gaya mana muka ji akan ta, to mu ma mun ji muna son ta, muna ƙaunanta. Ku ƙara mai ƙarfin gwiwa. Ke a matsayin ki ta uwa, okay, to shikenan, na ji, mu ga wayarka, shiga mun WhatsApp ɗin, chatting da kuke da ita. Sai ki bi chat ɗin, ki ga me wani irin maganganu ake tattaunawa. A nan za a iya samun issues da yawa. Na san in aka ce za a ɗauki chat ɗin 'yan mata da samari wanda suke soyayya a ga me ake tattaunawa, za a samu cakwakiya, za a samu cakwakiya. So a duba wannan. Haka ke ma ki duba na ɗaya na ƴarki, ko kuma zo ba ni wayan mu ga irin chat ɗin da kuke yi, wace maganganu kuke yi. So all these things yana da matuƙar tasiri, amma me ba a yi, ba a damu ba. Saboda me? Kawai ana auren dan sha'awa ne, ko kuma ana auren kawai dan 'Yar gidan wance ce ko ɗan gidan wane ne, ko kuma suna da kuɗi ko yana da kuɗi, ko kuma dan matsayi, ko kuma dan ina ga mate ina sun yi, na so ni ma na yi. Duk ire-ire wayannan ababen su mafi majority ake yin auren nan. Ai dan tana da kyau, za ta haifa mana yara masu kyau, ai dan kaza. Duk wayannan ababen su ake wannan. So sai abu na gaba kuma, kai a matsayinka na kai yaro, ko kuma in ce kai mai neman auren, wannan bisa shawara ne. So ya kamata ku zauna da ita: ke ni fa ga tsarin rayuwa na, this is all my plan, this is my budget, duk wani abu da zan yi na rayuwa na, ko kuma duk wani target ɗina na rayuwa na, tunda ni na zaɓe ki a matsayin wacce nake so na aura, to wa'annan su ne tsarukan da nake so in tafiyar da rayuwata. Ke ya kike gani? Kina da shawara akai haka zaki bi, ko kuma kina da wani abun ta cewa? Wannan tsakaninku ne. Haka kuma, to ga aiki da nake, ya kike ganin aikin nan? Je ki zauna ki yi tunani, da ya nafi sauran samarinki? Me yasa kike so na fi da sauran samarinki? Me nake da shi da na fi sauran samarinki? Da me nake burge ki da na fi sauran samarinki? Kuma duk abin da nake burge ki da shi, idan ya zamto cewa yau bani da shi, zaki ci gaba da rayuwa da ni? Duk wani ababen ba ma dubawa. So duk dai a taƙaice an wuce wannan babin, misali an shiga next step. So sai lokacin da ya kamata a ce an sa auren, saboda majority nan ma ana failing ranar Asabar, ranar Lahadi, wanda ma Lahadi da Asabar. Wa'innan ranaku ba rana ba ne na ɗaurin aure. Iyayenmu sun sa cewa ana sa Juma'a. Kun san me yasa? Ba ku san me yasa ba. To sa ranar Juma'a matsayin ranar aure, wannan abin an yi shi bisa ilimi ne, kuma bisa haka ya fi cancanta. Saboda me? Tauraron da ke ranar Juma'a Zahara ne. Majority lokacin da aka fi ɗaurin aure ranar Juma'a bayan sallar Juma'a ne. To duk wani tauraro da zai zo bayan sallar Juma'a har zuwa ƙarfe 3, tauraro ne mai kyau. Akwai wanda sun sa kira na a waya, wallahi ina son ta, ina ƙaunanta, kuma daina ne da ita yaya kaza. Zan ce ka kira ta rana kaza, daidai lokaci kaza, ka ce kana son ta, ko kuma ki kira shi rana kaza, ki mai kalaman soyayya daidai wannan lokacin. Wallahi wani abun ba asiri ba ne, ba tsafi ba ne, cankan lokacin sa'a ne, ko kuma in ce ɗaukar lokacin sa'a ne. Yayi ku ga abu ya tafi yadda ake so. Bari na baku wani sirri, ko in ce sata amsa. Shi yasa yana da kyau ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Idan kana son yarinya ko kina son mutum, is depend on irin yanayin soyayya da kuma irin ke yanayin pattern ɗinki, ko kuma ka irin yanayin pattern ɗinka, ko kuma irin yanayin structure na tafiyar da soyayyanka. Ko da mata da miji ne, duk wani sata amsa zan baku, ko mijinki ne, ki same ranar Juma'a, misali irin ƙarfe 3 da yan kai ɗin nan, ba zan faɗi yan kan ba, amma daga dai 3 zuwa 4, amma ba zan akwai daƙiƙai da ake dubawa, ba daƙiƙai na haka ba, time, akwai seconds, akwai seconds da ake duba, akwai kuma ɗan lokutukan da ake kalla ko ake hanga a wannan time ɗin dai da aka yi wannan. So in fact dai, daga dai ranar Juma'a dai ita ce ranar, kuma lokacin dai daga ukun nan ne dai haka zuwa ɗan ya haka zuwa 4. To wannan lokacin ka kafa soyayyarka. Aƙalla ko da kin kira, "Hello baby na, kaza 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 kaza," to wallahi yanda zai ji ki a zuciyan shi, wannan abin da zaki dasa mai a zuciyan, kamar ka samu dutse, ka samu dutse ko sai ka samu kusa ka dan cus cus a wannan time din. Kaga cire ta bare yiwu ka cire a wannan time din ba. To haka zaka ji a zuciyar mutum. To daga nan sai ka ji kawai ta falling, ko kuma kai ka falling, shikenan ta cewa yaro ta lashe mai zuciya, baya jin mu, baya gani sai ita, ai yarinya ba ta ji ba ta gani sai shi, kaza kaza. No, ba ka ba ne. Shi yasa ilimi kogi ne, ka je ka nema kawai shine mafita. So yana da kyau ka san time ɗin da ya kamata a ce an sa auren. Ranar Juma'a shine mafi cancanta bisa shawara na, amma gaskiya ranar Asabar lokaci ne na Saturn, kuma shi Saturn mafi akasari an fi yin abubuwa marasa kyau ne a wannan lokaci, kuma shi yasa daga na ke samun most problem. Mu je ku duba lokacin aurarki ko aurarki da aka yi, na ba ku assignment, ku samu mutum 100, a mutum 100 nan ku samu 50 da ranar Juma'a ka ɗaura auren, ku samu 50 da ranar Asabar aka ɗaura auren. Wallahi za ku samu wanda suke aka auren ranar Asabar sun fi shiga matsala ko damuwa ko cakwakiya ko problem kan da ranar Juma'a. Ba wai na ce ranar Juma'a ba sa shiga damuwa ko matsala. So a taƙaice dai ranar sai ku duba wani muntazili za a duba, ko kuma wani lokaci ya kamata a duba da za a sa auren. Yana da kyau a duba munazala wajen sa auren. To ya ce muntazili, yana da kyau a duba munazala, ma'ana yana da kyau a duba time event, time of event ɗin nan. Mu a turanci muna cewa shi time of event. Yana da kyau a duba wannan lokaci a ga cewa wani lokaci ne daidai ya fi cancanta a sa auren nan. To a shawarce ranar Juma'a. Kai ko magana auren ma za a yi ma ka sa a sa baba, ina so ku je in so samu ne ranar Juma'a. Kun ka gane? Saboda me? Ita Juma'an nan gabaki ɗaya an duk wani tsari, duk wani planning, duk wani abu da ya danganci aure, wannan Juma'an nan ake yi. Saboda mai Juma'a tana tare da soyayya ne, tana tare da zumunci ne, tana tare da duk wa'innan ababen. So shi yasa mafi kyawun, mafi cancantar ranar da ya kamata a ci an yi wannan abu shine ranar Juma'a.
In aka je ranar Juma'an, shi wannan ranar Juma'an yana da tasiri sosai, ko ita Juma'a tana da tasiri sosai wajen ganin cewa zamantakewan ku ya kyau. Ko da auren ma yana da matsala, ko ana kallon auren na da damuwa, saboda me? Akwai wanda zai zo ya gaya min, to yanzu gashi na kai kuɗi Calypso, kuma gashi kuma sai zamto cewa gashi an bincika kuma aka ga abin sai gashi gashi, ko zan haƙura ne ko zan ci a'a. Abin da za a yi ranar Juma'a, akwai watan ma da akan duba inda Turanci za a amfani, kamar irin su June, July haka, guri lokaci ne masu kyau na aure. Kamar irin February haka lokaci mai kyau ne na aure. Kamar irin December haka, su ma duk lokuta ne masu kyau na aure. To mu dai sa su a gefe, in fact da Turanci ne, na Hausan dai ban san wasu lokacicika ba ne. Amma dai a taƙaice dai wannan Juma'an, ko in ce ran Juma'a, ku ɗauke ta a matsayin the best thing ko kuma abu mafi cancanta ko mafi dacewa akan yin auren. So wannan bidiyon dai a nan za mu tsaya, shi ma ya zo ƙarshe. Kamar da na alƙawari, ba zan dinga wuce mintuna goma goma ba. Idan ka ji daɗin karatun nawa, ka je ka bibi na farko har zuwa yanzu ka fa'idantu ka ƙara. Idan kuma baka ji daɗi ba ma, ka iya liking ka tafi. Amma dai ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, ka yi liking, ka yi sharing, ka kuma yi comment. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.